Shugaba Trump na Amurka ya kori mai bashi shawara kan al'amuran tsaro. Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a Damascus na Siriya. Sojin wanzar da zaman lafiya na Afirka ta Kudu sun fara ficewa daga DRC. Shugaban Amurka Donald Trump ya kori mai bashi shawara kan al'amuran tsaro Mike Waltz biyo bayan badakalar bullar bayanan yadda aka tsara kaddamar da hare-hare a kan Yemen. Trump ɗin ya ce zai baiwa Mr. Waltz sabon mukamin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya bayan sauke shi daga mukamin da yake kai. Wannan dai shine karon farko da Trump ya yi wa jami'in gwamnatinsa ko kuma jami'an gwamnatinsa garan bawul, kuma ya ce a yanzu sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ne zai maye gurbin Waltz a matsayin mukaddashi. Shugaba Trump ya kuma yaba da aikin da Waltz ya yi, inda ya ce a lokutan da ya shafe a fagen daga da Majalisar Dokokin Amurka da kuma mukamin da ya bashi, Waltz in ya yi aiki tukuru don tabbatar da manufofin ƙasarsa. To sai dai kuma tun bayan bullar bayanan sirrin na yadda Amurka ke kitsa kai hari kan Yemen, Mr. Waltz ɗin ke ɗari-ɗari da kuma nuna sanyin jiki a yadda yake gudanar da al'amuransa. To shugaban na Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar shugaban ƙasa da ke neman rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa kafafen yada labarai na NPR da PBS, a cewar fadar White House. Wannan shine sabon matakin shugaban na amfani da zabtare kuɗi ga ma'aikatun gwamnati da yake ganin ba lallai su amince da wasu manufofinsa ba. Umarnin rage kuɗin da Trump ya bayar dai zai sa PBS da NPR su shiga tsaka mai wuya, musamman ganin cewa Trump ɗin ya ce suna nuna bambanci a labarai da suke yadawa. Gwamnatin Trump dai ta zabtare kuɗaɗen da wato suka kamata a riƙa baiwa wasu kafafen yada labarai da kuma makarantun ƙasar tun hawansa karagar mulki. Sojojin Isra'ila sun bayyana cewa sun kaddamar da farmaki a wasu wurare a birnin Damascus na Siriya da safiyar Juma'a, ciki har da kusa da fadar shugaban ƙasar. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun sabon tashin hankali da ke shafar al'ummar Druze da suka kasance tsiraru a ƙasar ta Siriya. Sojin sun sanar da tashar ko kuma sun sanar a tashar su ta Telegram cewa harin ya biyo bayan makamancinsa ne da suka kaddamar a ranar Alhamis. Da maraicin Laraba ne aka kai wani mummunan hari kan al'ummar Druze tare da halaka 35 daga cikinsu, kamar da yadda ƙungiyar da ke sanya ido kan al'amuran da ke faruwa a Siriya ta Syrian Observatory for Human Rights ta bayyana. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Hukumomi a Ukraine sun faɗa a yau Juma'a cewa wasu jerin hare-hare da Rasha ta ƙaddamar kan ƙasar da tsakar dare sun raunata fiye da mutum 30. Sabbin hare-haren na zuwa ne kwana guda bayan Amurka da kuma Ukraine sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar haƙo ma'adinai a Ukraine ɗin. Ƙasar ta Zelensky na fatan yarjejeniyar ma'adinan za ta taimaka wajen samar mata da tsaro daga Washington a yayin da take fama da yaƙi da Rasha. Gwamnan yankin wato da birnin Zaporizhia mai masana'antu ke ƙarƙashinsa, Ivan Fedorov, ya wallafa a tasharsa ta Telegram cewa mutane 29 sun samu raunuka, ciki har da wani yaro mai shekara 13, sakamakon farmakin na Rasha. Rundunar sojin Afirka ta Kudu ta sanar cewa sojojinta na wanzar da zaman lafiya sun fara ficewa daga wuraren da ke hannun 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Sojin sun fara ficewa ne a farkon makon nan, kamar yadda rundunar ta sanar, tare da cewa suna bi ne ta Rwanda da kuma Tanzania a yayin da suke komawa gida. Baya ga sojojin na Afirka ta Kudu, su ma takwarorinsu na Malawi da Tanzania sun fara barin DRC a kwanakin nan bayan shafe lokaci suna ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya. Ƙasashen uku dai sun samar da sojin ne domin taimakawa DRC yaƙar 'yan tawayen ko kuma 'yan tawayen M23 waɗanda suka ƙaddamar da farmaki a watan Janairun shekarar nan tare da ƙwace birnin Goma mai muhimmanci. An dai kashe sojojin Afirka ta Kudu 14 da kuma na Malawi uku a yaƙin da suke yi da M23, lamarin da ya sa ƙasashen suka yanke shawarar mayar da sojojin nasu gida. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To.
To a rahotannin namu na yanzu za ku ji Jamus na neman bunƙasa siyasar mata a Najeriya ta hanyar marawa wani ƙudurin doka da ke neman baiwa matan ƙarin damarmakin siyasa. Har ila yau a Najeriya, masana tsaro sun nuna buƙatar bincike don gano musabbabin gobarar da ta tashi a rumbun ajiyar makaman soji da ke Maiduguri a arewa maso gabashin Najeriya. To amma dai bari mu buɗe shirin daga batun siyasar matan a Najeriya. Ƙasar Jamus ta shiga sahun ƙasashen da ke tallafawa ƙoƙarin da ƙungiyoyin bunƙasa shigar mata harkokin siyasa ke yi ta hanyar ƙudurin doka da aka gabatar Majalisar Dokokin Najeriya domin keɓe gurabe na musamman ga mata ta yadda za su samu a dama da su a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Gwamnatin ƙasar Jamus ɗin dai ta bi sahun sauran ƙasashe ne da ma ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da suka haɗa da hukumar kula da harkokin mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya wajen bayar da goyon baya akan ƙudurin da zai ba da damar keɓe gurabe na musamman ga mata a majalisun dokoki na tarayyar Najeriya da ma jihohi. Domin matan Najeriya suna ƙara ja baya ne a samun cin zaɓe a Najeriya duk da yawan da suke da shi da ake ganin sun kai kashi 50 cikin 100. Amma wakilcin su a majalisar dokokin Najeriya bai wuce kashi 4.2 ba. Ambasada Annett Günther ita ce jakadar ƙasar Jamus a Najeriya ta bayyana dalilin tallafawa wannan yunkuri.
This is not just a statistic. It represents millions.
Ta ce wannan ba kawai lissafi ne na alƙalumman matan da suke harkokin siyasa ba ne a Najeriya. Yana wakiltar miliyoyin muryoyin matan da ba a jin ɗuriyarsu ne a fagen siyasa. Wannan batu ne da yake buƙatar a hanzarta shawo kansa.
That need to be addressed with urgency and courage.
Abin da ya fi ɗaga hankali shine mata uku ne ake da su daga cikin 'yan majalisar dattawan Najeriya 109, yayin da a majalisar wakilai mata 17 ne daga cikin 360 na ƙasar. Tun bayan hatsaniyar da ta faru tsakanin shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio da 'yar majalisar dattawar ƙasar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ne dai wannan batu ya taso yake ƙara amo. Ladidi Abdullahi Suleja 'yar siyasa ce kuma tsohuwar mataimakiyar shugabar karamar hukumar Suleja a jihar Naija ta bayyana abin da yasa suke neman wannan kuduri.
Wannan kuduri da aka kawo na marawa mata baya a kuma ba su gurbi na musamman a majalisar ƙasa, wannan magana ta cancanta. Muna so a dube mu da idon rahama, a duba mana mata, mu muke gwagwarmaya lokacin zaɓe, mata ke fita mu yi zaɓe, ba ma da cin amana. Muna ƙoƙari mu fito keke da keke, mu fito mu mara ma ɗan takara baya har ya kai ga gaci, amma daga ƙarshe sai ka ga cewa mu mukan ƙare ne a appointment na je kana yi ka.
Amma wani tasiri wannan zai yi wa gwagwarmayar da matan ke yi a Najeriya? Malama Salma Musa 'yar siyasa ce a ƙasar.
Zai ba da dama wurin mata su shiga majalisa su taimaka a ɓangarori da dama.
Najeriya dai yana fatan koyi ne da wasu ƙasashen da suka yi irin wannan doka inda aka keɓe gurabe na musamman ga mata, abin da ya taimaka samun sauyi da ƙara shigar mata a harkokin siyasa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To nan ma dai wata buƙatar ce ta masu buƙata ta musamman kuma duk dai a Najeriya. Masu buƙata ta musamman ɗin sun koka wajen rashin samun guraben shiga jami'o'i da manyan makarantun gaba da sakandare bayan samun nasara a rubuta jarrabawar JAMB. Masu buƙata ta musamman a ƙasar suka ce rashin samun guraben na shafan damarmaki da suke ko ya kamata a ce sun samu. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani daga Katsina.
Mafi akasarin masu buƙata ta musamman da ke rubuta jarabawar ta JAMB sun ce suna yin ta ne da nufin su ma a dama da su wajen harkar neman ilimi, wanda hakan zai kai su ga dogaro da kansu su ƙaurace ma barace-barace. Amma dai wani lokacin sukan fuskanci tarnaƙi wajen samun gurbin karatun, kamar yadda ta so ta faru ga Mustapha Abbas, wani mai larurar gani, wanda ya ce sai da ya dage sosai sannan ya samu dama.
Na yi JAMB ɗina, ina da cut off mark ɗina wanda ya kai 265. So kuma na zo na nemi admission a Jami'ar Umaru Musa, lokacin nan gaskiya ban samu admission ba. Na sake yin JAMB, na sami 205. A lokacin na kuma zo na nemi admission ɗina nan Jami'ar Umaru Musa, lokacin nan ma ban samu admission ba. For the third time da na yi, Sai na zo na ƙara neman admission, ban gajiya ba. Bayan nan kuma na samu admission, na shiga makaranta, na fara daga 100 level.
Mustapha ya ƙara da cewar masu buƙata ta musamman ko da sun samu gurbin karatun, akwai wata matsala kuma da suke cin karo da ita.
Bayan ma ba za a baka admission ba, ko da an baka admission ka ji an ce wai zaɓen ma course za a yi. Kuma kowane course masu buƙata ta musamman suna iya shi.
A wasu lokutan rashin samun horon yadda ake zana jarabawar ta JAMB na daga cikin abin da ke ba masu buƙata ta musamman tangarɗa wajen samun gurbin karatu a makarantun gaba da sakandare. Umar Ali Goro wani mai buƙata ta musamman ne da ke gwagwarmayar kare haƙƙin masu buƙata ta musamman a Najeriya.
Matsaloli da muke samu na batun JAMB shine mutane masu buƙata ta musamman don ba a yi training ɗinsu yadda za su danna kwamfuta ba. Mai mara ji kurma ya zai je accessing kwamfuta? In ka zo ka ce ya makafo zai je accessing kwamfuta yadda zai rubuta JAMB? Ya gurgu da yake zaune a ƙauye bai samu ilimi akan kwamfuta ba, an zan daura shi rana ɗaya ce je rubuta? So point da ake nema suna samun matsala na point ɗin da za su shiga university. Za a ce ana neman 160, 170, 200, 250. Kuma na sunan ilimin tukuna yanzu muna karanci 1% ba mu da shi.
To ko me shugabannin makarantun gaba da sakandare za su ce game da yadda ake zargi suna hana masu buƙata ta musamman gurbin karatu? Profesa Hamisu Armaya Ubici shine shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina.
Mu a jami'an mu, masu bukatu na musamman in dai suka yi application zuwa makarantar mu kuma suka cika ka'idar hukumar ɗaukar ɗalibai ta ƙasa, muna ba su gurbin karatu. Muna da kuma ɓangaren ma karatu nasu na muna da Department of Special Education wanda yake kula da dukkan wasu abubuwa nasu a wannan makaranta.
Akwai masu buƙata ta musamman da dama a Najeriya da ke da himma yin karatun boko, sai dai kalubalen rayuwa kan dakushe su, duk da su ma masu lafiyar kalubalen da ke kawo cikas wajen samun damar yin karatun bai bar su ba. Yusuf Ibrahim Jirgaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To kafin mu fice daga Najeriya a shirin namu, bari mu dubi al'amarin tsaro, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da neman ƙarin bayani kan gobarar da ta tashi a rumbun ajiye makamai na sojin ƙasar da ke barikin Giwa a Maiduguri a cikin makon nan. Rundunar sojin Najeriya ta ce tsananin zafi ne ya haddasa gobarar a wannan barikin soji mai matuƙar muhimmanci a wajen ajiye makaman yaƙi da Boko Haram. To amma wasu 'yan Najeriya na neman a gudanar da binciken gaggawa domin samun haske kan wannan al'amarin da kuma illolinsa ga tsaron ƙasa. Abokin aiki na Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya tattauna da Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin nazarin harkokin tsaro na Beacon Consulting da ke Abuja.
A Giwa Barracks, inda shi wannan rumbu na ajiya na makamai yake da ya samu gobara, yana da muhimmanci a yaƙin da ake yi a arewa maso gabas da yankin tafkin Chadi wadda ake ce Lake Chad Basin. Kusan shi ne ya kasance headquarter na wannan operation da ake ce ma Operation Haɗin Kai, wanda kuma shi ne yake jagorancin yaƙin da ake da ta'addanci. To kayan kenan makaman da ake amfani da su yawanci daga nan suke, duk da yake ba shi ba ne kadai, akwai wayan sansani da bangarori haka na rundunar sojan Najeriya wayanda suke da wayannan makaman. Mai yiwa kila, duk da yake wannan ya danganta da yadda ita rundunar sojan Najeriya ta gudanar da labarin, yadda zai iya baima wayanda ake yaƙin da su ƙarfin gwiwa, tunda za su iya yi mai wannan abun fassarori da yawa.
Idan aka kalli tarihin ƙungiyar Boko Haram da irin yadda take ƙoƙarin dawowa da ƙarfinta a jihar Borno, ta waɗanne hanyoyi ne wannan gobara da ta tashi a Giwa Barracks za ta iya shafar zarge-zarge da mutane za su yi haka da dai fahimtar mutane a cikin wannan yaƙi?
Na farko dai, duk da yake ita rundunar sojan Najeriya da kuma sauran bangarori ma na gwamnati sun yi maza sun nuna cewa wannan ibtila'i ne kuma zafi ne, yanayin zafi ne ya jawo shi, ba wai misali hari ba ne aka kai. To abu na farko kenan, gaskiya ya rage wani raɗe-raɗi da sauransu wanda za a duk da yake ba zai hana wayansu ɗin ba su ci gaba da shata fake iri-iri.
Kamar ku a ɓangaren masana tsaro, wannan bayani na cewa tsananin zafi ne ya sanya fashewar nan, Ya wadatar da ku masana tsaro, saboda mutane suna cewa da daddare ne, daddare akwai zafin da zai iya tada wannan abu?
Yanzu ba mu da wani bayanai da ya yi akasin abin da ita gwamnati ta faɗa na kan cewa zafi ne, a daddare ne. To amma an ka duba yanayin zafin da abin da yake faruwa da rana da abin da yake faruwa da daddare dangane da zafi, abin da ya faru da ranan zai iya shafan abin da zai faru da daddare. Ma'ana zafin da ya faru daga ranan har ya kai ga yamma zai iya saka irin haka ya kasance. To inda dai misali mu har yanzu da yake na ce ban ba mu da wani bayanai da yake da akasin abin da gwamnati ta faɗa, to kasancewa tashin bama-baman ya tsaya a cikin nan rumbun adanan makaman shi ne kaɗai muke mamaki, saboda a fahimtar mu da kuma sanin bayanan da muke da shi, irin bamaman da ake da su a wurin da misali sun tashi duka yadda kuma ya kamata a ce in dai an samu fashewan abu a wurin sun tashi duka, to da barnan tafi haka yawa.
Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin nazarin harkokin tsaro na Beacon Consulting da ke Abuja a Najeriya kenan. To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku daga dw.com/hausa da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook da kuma YouTube. Salihu Adamu Usman ne ke gabatar da wannan shirin.
DW ra'ayin malamai.
A farkon wannan wata na Mayu ake gudanar da ranar faɗin 'yancin albarkaci ta duniya domin nuna tasirin aikin jarida. Albarkacin haka za mu duba halin da ake ciki na 'yancin 'yan jarida da ma faɗin albarkacin baki, musamman a ƙasashenmu masu tasowa da ma sauran ƙasashen duniya. Sai a kasance da shirye-shiryen sashen Hausa na DW a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi da yammaci.
To da fatan za ku tara domin jin yadda za ta kaya. Yanzu kuma idan muka nufi Kamaru, kwana guda bayan gudanar da bikin ranar ma'aikata ta duniya, 'yan kwadago a ƙasar suka ce ba za su daina kokawa ba kan hali da suke ciki, domin rana guda bata ishe su bayyana tarin matsalolin da suke fuskanta ba. Suna ganin har yanzu babu abin da ya sauya duk da tarukan da ake yi da hukumomi kan hali da ma'aikatan ke ciki. Wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakan yasa da dama daga cikin ma'aikatan a Kamaru na cewa ranar ma'aikata da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ba ta da wani amfani a wajen su, tunda bukukuwan ranar baya sa su samu wani sauyi a rayuwarsu ta aiki.
Quand nous sommes en train de dire qu'on fait tout, c'est la journée de travail.
Muna cewa muna bikin ranar ma'aikata, a gaskiya muna yi ne domin bamu da wani zaɓi, saboda ba za a kira abin da muke yi aiki ba, za mu iya kiransa jujjuyawa kawai.
Travail, on appelle ça le jonglage.
Su kuwa direbobin taksi na korafin cewa ba su samun wani albashi da zai taimaka musu wurin jin daɗin rayuwarsu.
Le chauffeur taxi touche 500 francs par jour.
Direban taksi na samun 500 kowace rana, wato kenan yana samun 15,000 kowane wata. Da wannan kuɗin ba zai iya biyan kuɗin haya ba ko abinci. Wasu lokutan ma mukan koma gida da $100, saboda a gaskiya akwai wahala.
Le dehors ne donne pas.
A nan ƙasar Kamaru kuwa, bikin ya zo ne daidai lokacin da ma'aikatan suke cikin jiran tsammani albashi da tabbatuwar wasu alkawura da gwamnatin ƙasar ta yi musu. Bayan gudanar da bukukuwa da suka hada da fareti da cin abinci da shan kayan marmari, gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata ta miƙa daftarin kokokin ma'aikatan ƙasar ga ministan ayyuka kamar yadda aka saba kowace shekara. Sai dai babu abin da ya sauya ga wahalhalun da ma'aikatan ke sha, inda galibinsu ba su da inshoran aiki. Ma'aikatan kan kwashe tsawon rayuwarsu suna aiki ba tare da sun amfana yayin da suka tafi ritaya ba. Gwamnatin Kamaru ba ta kare ma'aikata da ke da matsala da masu kamfanoni. Galibinsu sukan ɗauki matakin korar ma'aikaci ko zaftare masa albashi ko da ya kai ƙara gaban hukumomi. Ba sa kawo masa gudunmawa kamar yadda ya kamata. Ha kuma baya samun kariya daga ƙungiyoyin ma'aikata, ko da yake matsalolin na da yawan gaske, in ji Mai Chamberlain.
Je crois qu'il y en a plusieurs. Je vais commencer d'abord par
Akwai matsaloli da dama. Zan yi magana akan rashin kulawa da galibin ma'aikatan ke ciki ga masu ma'aikata. Zaka ga basu da imani, babu daidaito tsakanin aikin da mutum yake yi da albashin da yake samu. Wasu lokutan ma idan ma'aikaci Ya yi aiki tuƙuru tsawon wata guda baya samun albashinsa a ƙarshen wata. Akwai ma ma'aikata da ba sa samun albashi da shauransu. Gashi kuma suna da yara da ya cancanci su je makaranta. Bayan sun kwashe wata guda suna aiki cikin wahala, musamman ma a Afirka, kuma a ce baka samu albashi a ƙarshen wata ba, wa ita ce babbar matsala.
C'est la plus grosse des difficultés.
Ma'aikata a Kamaru sun jima suna kokawa da irin halin kunci da suka shiga da rashin kulawa da kyautata jin daɗin su daga hukumomin ƙasar. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To ita kuwa ƙungiyar kula da haƙƙin yara a ƙasar Ghana ta Child Rights International ta fitar da rahoto kan binciken da ta gudanar na ire-iren ƙalubale da ke tattare da haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ga yara. Rahoton ya nuna kashi 18 daga cikin 100 na yara masu shekaru 13 zuwa 14 da kashi 17 da ke tsakanin shekaru 15 zuwa 17 ne kaɗai ke zuwa makaranta. Wakiliyarmu Ramatu Mahmud Jawando na da ci gaban wannan rahoton.
Rahoton mai take.